A wannan faifai ina tare da Alhaji Umar na Mashaya Digi, wanda tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kalgo ne a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Alhaji Umar, an sha jinka a watanni ma zan ce, ba ma yanzu ba, kana nuna abubuwa ba sa tafiya daidai a siyasar APC ta jihar Kebbi. Har yanzu kana kan bakanka na cewa abubuwa ba sa tafiya daidai?
Ƙwarai ku, sun ma ƙara lalacewa.
To, faɗa mana dalilai.
So dalilai dai, lokacin da shi Sanata Atiku Bagudu ya zo biɗan gwamna a PDP, mutanen PDP suka yi tsaye suka ce ba su handing over da ɓarawo ɗan damfara, suka faɗi muggan kalamai kuma suka ƙi yarda. Su kuma Adamu Aliero sun yi jam'iyyar APC, suka jayo shi suka ce ya zo ya yi takara, kuma Allah ƙaddari ya tsaya, suka ci gaba da faɗin muggan batutuwa waɗancan mutanen. Shi kuma Adamu Aliero muka yi ta ƙoƙari, shi aka yi ta kai da kawowa, aka ja hankulan mutane, aka ce Atiku na ƙwarai na domin zaton alheri. To bayan an yi nasara, sai shi gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, ya zama duk waɗanda sun ka bi shi farko an kai nasara, 80% nasu sai ya jiwa da su, ya ɗauko waɗancan da sun ka ce mai ɓarawo, waɗanda sun ka ce mai ɗan damfara, sun ka faɗi muggan kalamai a kai ne, ya maye su da lalurar siyasar jihar Kebbi. Kaga nan ne an ka fara samun matsala. Da aka zo convention kuma na party na mazaɓin ne local government, aka haɗu da duk manya, aka ce duk wanda bai mutu ba ko bai tsufa ba ko bai yi anti-party ba a bar shi. Amma da aka zo sai ya saba wannan alƙawalin da an ka yi. To daga nan ne dai abubuwa na ta taɓarɓarewa, shina ta juya jam'iyya ga waɗanda ba ɗiyanta ba, shina yadda ɗiyanta da sun kai mata wahala tun asali. Har aka zo yanzu dai alhamdulillahi, duk mutumin da ya ga da an kai zaɓen ƙananan hukumomi jihar Kebbi ya san Atiku Bagudu da Sanata da Minista Malami, Attorney General, ba su tare da mutane, kowansu bai cirin wate ba. To kaga ba sai na yi dogon ɗumin akwai matsala ba. Abubuwan da suka faru runhunansu akwai su ga bidiyo bayyane, sun kasa cin runhunansu. Shi gwamna Sanata Atiku Bagudu ma ran zaɓe bai Kebbi State saboda haɗarin da ya san talakawa za su tozarta shi a mazaɓati. Shi minista har ƙarfe 1:30 na rana ba a kai kayan aiki runhwate ba, amma yana zuwa ya zaɓa ya ga mutane na ta kaɗa ma PDP, sai an ka tai aka turo wani da ballot paper ya zo ya kaɗa nan, talakawa sun ka faɗa shi. Da sun ka ga faɗuwa sai an ka gudu an ka bar talakawa da akwatayye don an ga PDP ta ci zaɓe. Sai aka zo aka yi sanarwa, amma ga talakawa hake da akwatayye. Saboda haka matsalar jam'iyyar APC a jihar Kebbi buɗe take ga ɗan Najeriya har ɗan wajen Najeriya, kuma ba wani abu ne matsalar APC a Najeriya ba ille yaudara da cin amana da mai da abokan hulɗa banza. Babu ayyukan ci gaba, babu ayyukan da babu tausayin matalakawa, babu tausayin al'umma. Wannan shi babban abin da ya kawo rashin zama lahiya a jam'iyyar APC jihar Kebbi.
Alhaji Umar, kai yanzu za ka ba da shaidar ka yi wahala kamar kai an kana cikin waɗanda aka yar ɗin ne?
A ƙwarai da gaske, ni alhamdulillahi ina ciki, amma akwai waɗanda an kai suwa fiye da ni. Don na san waɗanda lokacin da aka kawo jam'iyyar APC ni ina PDP. Don ni ina PDP, shi Atiku Bagudu da an ka tsaye da shi takara, shi ya nemi alfarmata in zo in bi shi don a yi nasara a unwana. Amma akwai waɗanda kamin in shigo a local government ɗinsu har dariyarsu aka yi, ana cewa ina APC za ta. To yanzu an yi nasara, duk ire-irensu suna nan yashe ga banza. An ɗauko waɗanda ka dariyarsu yanzu su an manya. Eh.
Kama Alhaji Umar, in ka kula ma ake ka zama ma shugaban ƙaramar hukuma.
Eh.
Ko tun da ka zama kafin APC ta amshi mulki?
Alhamdulillah, ai shi Atiku Bagudu bai taɓa zama gwamna ba ko da nisan shi. Saboda haka yana nema na in zo in bi shi don ya zama gwamna. Ni kuma na zo ba alkawali an kai min in zama ciyaman ko kantoma ba, a'a, abinda an kai alkawali in an yi nasara kowa ya unhwana, ƙasarka ta unhwana, a samu aikin ci gaba ko wani ɓangare, kuma mutane su unhwana. Saboda haka gani in ni complain kai na ɗai, to ba mutane na, a mutane na ma ba su unhwana ba.
In ka tafi kaman ƙasanmu, za ka ga kaman mu ba mu ma san akwai gwamnati ba. Ina local government chairman, na taɓa faɗin ƙasanmu ba mu san akwai gwamnati ba. Wannan na lissafa daga Gayi har zuwa Itina, mazaɓa shidda cikin Kalgo local government, mazaɓa 10. Wannan magana ina chairman, duk wanda an wani abu jihar Kebbi in ban da gwamna da ina duk su Ibrahim Bagudu da kwamishinoni da chief of staff da SSG, sai da an ka tara su don me na yi nike saboda ƙasata. In ba don ƙasata ba da ba a zaɓo ni ba, saboda al'umma suka zaɓe ni, wakilci na zo, saboda ƙasanmu ba ta ci gaba ba. So saboda haka waɗansu sun hini wahala, suna nan na kashe. Alhamdulillah, ni ina da sana'a kuma ina da abin yi. Ko da an ka jayo ni, inda ban da lalura yi, shi Atiku Bagudu bai jayo ni tare da mutane da su Buhari Bello wanda a ciyaman na Road safety na yanzu, duk tare aka zo aka neme ni. Kuma ni ban nemi a bani sule ba. Alkawalin da an kai da in ai nasara, al'umma ta unhwana, ƙasanmu ta unhwana.
Amma in haka ne, Alhaji Umar na Mashaya Digi, faɗa mana menene yanzu halin da ake ciki, tun da dai aƙalla dai yauwa kana cikin jam'iyyar ne har yanzu ko ka
Har yanzu ni ɗan jam'iyyar APC ne na asali.
To kuma wannan sukar da misali kake cewa an yadda mutanen nan ba za ta jawo jam'iyyar illa ba ta kasa yin tasiri a nan gaba?
Ai ba ni da buƙata in yi suka. Ko yaushe ina so in faɗi gaskiya. Idan na faɗi magana ta gaskiya, kuna da shiraruwa waɗanda aka haɗa wani da wani a kare kai. Masoyan gwamnati na yau waɗanda sun ka ce su an masoya, waɗanda sun ka ce ɓarawo na kaza kaza, sun ka faɗi muggan batutuwa, sun ji. In suka ji wannan, su same ku, kuna da shiraruwan da aka haɗa mutum da mutum su ƙaryata abin da nake. Ni ban ƙazahi ba, ni adawa, ina yin abin da ya kamata in yi. Kuma ni na baka tabbaci, wannan gwamnati ta Sanata Atiku Bagudu ba a taɓa yin mugunyar gwamnati jihar Kebbi kamar ta ba.
Ba mene muguntarta ne?
Muguntarta yanzu mu ɗauki abu mai sauƙi, ana maganan noma. Noman nan da baki aka magana. Yanzu in ka duba KARDA, ita dai a komi ga aikin gona. To KARDA shekara 4 yanzu, duk shekara tana da budget kusan biliyan 1 ko ƙasa da biliyan 1, amma babu aikin da KARDA ka yi cikin jihar Kebbi, babu ma labarinta. Amma kaman ba a ko da ta ma'aikatanta da kowa zaune ɗaya suke ga banza. Sannan duk wani magana shinkafa da aka magana, 'yan jihar Kebbi yanzu ba su da shinkafa. Wasu kamfuna akwai suka zuwa suna ba 'yan jihar Kebbi bashin taki da magani su yi aiki. Kusan duk wata shinkafa da kaga ana cewa wai an yi dalar shinkafa a jihar Kebbi, sayo ta aka yi daga Burkina Faso, Niger, Benin da ko ina, a zo a tara ta wurin nan. Kuma duk mutumin da ka musun abin da ni faɗi, ni ya san ni, bismillah.
Alhaji Umar, me kake nufi wannan dalar shinkafa da ake gani ba shinkafar da aka noma a jihar Kebbi ba?
Babu, ba ma shinkafa jihar Kebbi bace, ni ka faɗa maka. Kuma shi wanda suka saurare na, in yana musu ya zo mana ya same ni ko ya same ku ya ce a kira ni.
Haji Umar, ana murna cewa Najeriya ta samu shinkafarta mai kyau mai kama da Caroline. Yana ga buhuna ga yunwa babu magana shikenan. Amma yanzu ka ce wai ba jihar Kebbi ake wannan noman.
Alhaji, yunwa Tsakiyar ta ake. Ai in ka ta jihar Kebbi kai yawata, kai ka san ana cikin yunwa. Sannan magana shinkafa, ni nika faɗan maka, ɗauko ta aka yi daga ƙasashen waje a tara ta in ana son a yi wata barazana. Kuma duk wanda ɗan jihar Kebbi ko da rifan yaka aiki ya san abin da faɗi gaskiya ne. Ba maganan shinkafar jihar Kebbi ta aka wannan dala kuna gani ba. Shinkafa ce aka sowa ko ina da ko ina a tara daga ƙasashen waje, ko ina a zo da ita a tara.
A to wannan Alhaji Umar, dole wannan sai an ƙara faɗaɗa bincike don akwai mamaki.
Idan ma'aikacin KARDA ko kwamishina a Agric ko gwamna ko wani na kusa gare wanda ya cincinta, wanda ya san mi akai, yana da wani shakkun musanta wannan magana, ai ya san Umaru na Mashaya kuma ya san ma'aikatar ku, sai ya zo ya ce muku ƙarya nake, sai ku haɗa mu ni da shi, sai in faɗan mai waɗanda aka ba supply ɗin shinkafa su soyo da Burkina Faso, Niger, Benin da ko ina a kawo a tara. Alhaji, jihar Kebbi ana cikin wahala. Wani ya zo ya ce maka wai jihar Kebbi babu yunwa, cikin wadata ake, ba gaskiya ya faɗi ba. Kuma ni mai saurare na duk ya san duk kalaman da nika wa gwamnatin jihar Kebbi don a gyara ne, ba adawa ba ne. Ni ba adawa da gwamnatin jihar Kebbi don jiha ta ce.
Wannan duk bayanan ba bayanan adawa ba.
A sha a sha, subhanallah Alhaji. Ai shi gwamna ya san na Mashaya.
Sannan ni ya san irin maganganun da nika yi ba adawa ba ne.
Umar, ai ka ce ba a taɓa mummunar gwamnati irin ta ba, kuma ka ce ba, to wace irin adawa ta sauran kuma ba irin waɗannan kalaman?
Ba a taɓa ba. A ai abin da aka magana mummuna, tun ran da Atiku Bagudu ya hau gwamna yau shekara cikin ta bakwai ake. In ka duba, akwai lokacin da ka taɓa ne an gayyaci shugaban ƙasa buɗe wani aiki? Kaga babu ayyuka kenan. Sannan in ka duba shi noman ga da shugaban ƙasa ya kai dukiya don a unhwana, an dargwana aikin, babu shi. Sannan in ka duba, Alhaji, babu 'yan makaranta cikin wahala, da cijawa cikin wahala, mata cikin wahala, 'yan siyasa cikin wahala, malaman addini cikin wahala. Ba wani sashe wanda an ka taimakan ma taimakon ƙwarai wanda aka iya gane yana cikin sauƙi. In ka duba dukkan suwin ne mu mace suke. Osinbajo, mataimakin shugaban kasa, an gayyata ya buɗe ayyuka. Kasuwa ta aka kai ta an bursa inda ciyaman na local government ya gina. To ina maganan cewa ci gaba? In akwai ayyukan ƙwarai na ci gaba waɗanda akwai su jihar Kebbi, an yi su wagga gwamnati, a gayyaci shugaban ƙasa ya ta ya buɗe mu gani.
Alhaji Umar na Mashaya Digi, yanzu ne kuke so a yi in haka ne, tunda ka ce kana cikin jam'iyyar APC, kuma hakan kana ganin kana sha'awar jam'iyyar APC ta zarce da mulki a jihar ta Kebbi.
Ƙwarai. Eh, alhamdulillah, ai jam'iyyar APC mu kullum ita muka son ta zarce, amma haɗarin da take ciki yanzu, kore ɗiyanta na asali a maishe su banza, irin su wanda jagoran siyasar jihar Kebbi, Sanata Adamu Aliero, da mutane ne, a ce yau ba a siyasa da su, kuma a ce ana APC. A ce in ma an san kana son Aleru, kore ka aka yi cikin lalura. Adamu Alerun nan wa so biyu ana zaɓe ne gwamna a jihar Kebbi. Adamu Alerun ga so biyar ana zaɓe ne sanata a jihar Kebbi. Adamu Alerun ga ya yi minista a Abuja. Adamu Alerun ga ya dasa duk wanda zai zama wani abu jihar Kebbi, Adamu Aliero ya dasa shi. Ko da 80% na mutanen da an wani abu jihar Kebbi, Adamu Aliero ya dasa su. Amma yau ana nufin wai da shi da masoya ne duk ba 'yan siyasa na ba, yi za a yi ba da su ba.
To wanda ma yanzu duk waɗannan mukamai da ka lissafa, me ma ya saura masa da ko an yi da shi ko ba yi da shi ba, Alhaji Umar, me ya rasa a rayuwa?
Alhamdulillah, ai ba rasa ba, mutane ne. Duk wanda ka son Adamu Aliero yanzu, da an gane Adamu Aliero kaka so, jaye kaɗai aka yi, ko harkar fati ko harkar mulki ko harkar mi cewa dai aka a cire shi, Adamu Aliero shi ka so.
Ina ganin kamar kwanaki an so a samu ɓangare biyu na jam'iyyar APC a jihar.
Har yanzu shi ɓangare biyu muke.
To ai shikenan, kowa sai ya ta yin ɓangaren sa ga wane ne zai zama raba gardama.
Ai muna nan mu ai yanzu ko sun koka, kaga zaɓe sun yawo da akwataye, an yi zaɓe, duk zaɓuɓɓukan da mun kai sannan ana tare da jama'a, ai ba a taɓa samun wahala ba. Wanga zaɓen local government nawa wanda hukumar zaɓe ƙarƙashin aljihun gwamnati jiha take, amma ka gani akwai wuraren da ba akwai akwataye ba. Ka abin kunya, ɗan takara dame dame da ballot paper an kama shi, ɗan takara. Sannan yaran gwamna ga suna ana suna dominiya su kada, ana riƙe su ana faɗa. Ruhar gwamna kaga wanda an kai, ruhar minista Malami, Attorney General, kaga wanda an kai. Kaga inda suna da mutane kamar wanda suka faɗi, ai babu wahala. Amma mu har gobe har jibi ina baka tabbaci, fatan mu APC, shugaban ƙasa shi gane waɗannan mutanen da ka yaudara te suna faɗa mai su adda mutane, ya kamata ya duba ya duba ma mutanen ƙwarai ina jama'a suke jihar Kebbi, suwa adda jama'a.
Bari mu rufe da wannan. Alhaji Umar na Mashaya Digi, akwai abin da ka fara faɗa, ka zayyana jam'iyyar APC da wasu kalmomi na suka sosai, cewa kamar jam'iyyar ta zama akwai faɗa ba cikawa ko yaudara. Ina jin abubuwan da ka faɗa kenan.
A Atiku Bagudu.
Eh, ba APC ba.
Ba APC ba. Ai APC ita jam'iyya ce kamar katako ne. Saboda haka ana iya samun mutumin ƙwarai cikin jam'iyya, ana iya samun wanda ba na ƙwarai ba. Ai jam'iyya ita kamar katako ne, kamar ka aje hoto ne. Ina magana akan gwamnan jihar Kebbi, Senata Atiku Bagudu, ya kasa riƙa amanar da Allah Subhanahu wa ta'ala azamai wadda mutane sun ka zaɓai. Shi ma minista ya rude, suna ministan shari'a Malami suna ta kai da kawowa, sun gaza taimakon mutane. Mutanen Kebbi na cikin wahala, 'yan uwansu na cikin wahala, masoyansu na cikin wahala. Mu da sun ka aje 'yan adawa ma mun yi su kwanciyar hankali. To kaga ban ga dalilin da kana shugaba masoyanka na cikin wahala ba.
In haka ne, kalma ɗaya ko biyu za a yi a gyara a tabaronka.
Gyarawa, su ji tsoron Allah, su zo su taimaki al'umma, su taimaki 'yan uwansu na cikin gida, su taimaki maƙwabtansu, su taimaki al'umma. Rashin taimako, duk wani shugaba kaga ana wa bore gidansu, wallahi rashin taimako ne. Su dawo su yi taimako.
Shikenan. A zantawa ta musamman da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kalgo a jihar Kebbi, Alhaji Umar na Mashaya Digi. Alhaji Umar, sai mu sake magana insha Allah.
Masha Allah.